Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 138. Ki je, babu abin da zai faru. Mamaki ne ya kama ta. Wai shi yaya Arif ɗin nan waye yake gaya mishi abin da yake zuciyarta ne? Jiki babu ƙari ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Lion. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga, babu kowa a ɗakin. Dan leƙe-leƙe ta yi, ba shiru, babu kowa. Jiya ce za ta fita kenan wayarsa da ke saman bedside nasa ta fara ƙara alamar shigowar kira. Babu ko tsoro ta juyo ta dawo wajen wayar nasa. Video call ne ake kira. My dad shine sunan da ya bayyana akan screen ɗin wayar. Ba tsoro bare tunanin me zai je ya zo. Kwata-kwata ta manta wayar waye za ta ɗauka. Zuciya ya ɗebe ta, sheɗan ya zuga ta. Ɗaukar wayar ta yi. Taɓa-taɓa ta fara yi har ta yi picking call ɗin. A matuƙar razana ta saki wayar ta faɗa kan gadon. Hakan ya faru ne kuma sakamakon yin ido huɗu da blue eyes na Daddy da ta yi. Sai dai kuma bata kawar da kanta daga kallon shi da take yi ba. Yana zaune a saman bed ɗinsa, ya yi kewar ɗan nasa ne yasa ya kira. Ganin ta yasa ya yi muguwar ɗaura fuska da bai taɓa yin irin shi ba. Wani uban tsawa ya daka mata akan ina mai wayar, me kuma ya haɗa ta da wayar. Cikin tsoro ta fara tattaɓa screen ɗin wayar don ta katsa kiran. Hannunta sai rawa yake, ƙirjinta na dukan uku uku. Sai yanzu da aikin gama ya riga ya gama ta tuna da wayar waye ma ta taɓa. Hankali faɗa tashi take ta ƙoƙarin faman katsa kiran. Sai magana Daddy yake mata bata amsa ba. Da ke ta samu ta katsa kiran tare da kwasa da gudu ta nufi waje. Bata zame ko ina ba sai garden. Yadda ta bar su haka ta dawo ta same su. A bakin garden ɗin ta tsaya ta daidaita nutsuwarta kafin ta shiga. Bata bari su Arif sun gane abin da ta yi ba. A nutse ta ce mishi Lion baya ɗakin. Ta ba Asif yayi tare da ce mishi ya je ya ɗauko musu kuɗin su tafi kawai. Okay ya amsa da shi tare da miƙe ya nufi cikin gida. Shi kuma ya miƙe ya ɗauko hannunta suka nufi wajen mota. Da shigar su bai fita 2 minutes ba sai ga Asif ɗin ya da hannunsa riƙe da key ɗin motar da kuma kuɗin. Mazaunin direba ya shiga tare da kunnen motar. Tun kafin su iso gateman ya wangale musu gate ɗin. Da gudu ya kutsa ta hancin motar waje. Sai dukan uku uku kirjinta yake yi. Addu'a take Allah ya saka da Lion ya gane ta ɗauki wayarsa. Restaurant ɗin jiya suka nufa bayan sun ci abinci. Jama'a wurin sai kallon su suke yi. Daga nan supermarket suka nufa. Sayayya sosai suka yi, Asif ya biya kuɗin. Ma'aikatan wurin suka kwaso musu kayan zuwa mota. Suna tsaka da tafiya hanya Daddy ya kira namban Asif. Ya sha ruwan mamakin ganin call ɗin Daddy da safiyar nan. Yana can yana tunanin ko lafiya Daddy ya kira shi. Sai da wayar ta kusa katsewa yi maza ya ɗauka tare da sanya ta a hands free dan yana tuƙi. "Hello Daddy, good morning." Wani irin mahaukacin tsawa ya daka mishi wanda ya sanya shi taka birki a tsakiyar titi. Saura kaɗan motar da ke bayan su ta dake su, sai Allah ya sa ta kauce. Daga rumsha Arif sai da kansu ya buga da jikin gilasin motar saboda irin birkin da ya ja babu excuse. "Michael, wace ce ta ɗauki wayar Romeo yanzu nan da na kira shi? Na sake kiran shi baya ɗagawa, shin a ina ma kuke tukuna?" A razane ɗago yana kallon ta dan ya san ita ce ba makawa. Daddyn su bai taɓa yi musu magana cikin irin wannan matsanancin siga mai cike da tashin hankali ba. To meye matsalar? Nan take shi ma tsantsar bala'in ɓacin rai ya bayyana a saman fuskarsa. Tabbas ya san yau ba ƙaramin yaƙi za a sha ba a Washington. Don ko idan Daddy ya san suna Najeriya akwai bala'i ba kaɗan ba. Sun ce mishi suna Spain ne wajen James. Ba zai taɓa yarda su yi nisa har Najeriya ba. Fatan su dai Allah ya sa kada ciwon sa ya tashi. Shi kansa Arif yau idan ran shi yayi dubu to ta ɓata mishi shi. Ina ga kuma Romeo. Shi da ta ɗaga mishi kira. Asif jikinsa har rawa yake yi saboda tsantsar ɓacin rai. Ji yake yau idan bai ɓalle yarinyar nan ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba. Yarinya ba ta ji sam. Me ya kai ta taɓa waya ita da aka ce ta karɓo kuɗi kawai? "Daddy, I'm coming." Yana kai ƙarshen magana ba tare da ya jira mai Daddy zai ce ba ya ɗif ya katse kiran. A fusace ya juyo da kallon sakanta cikin ɓacin rai da kakkausar murya ya fara magana. "Me yasa kika taɓa ma Lion waya? Kin san abin da zaki jawo mana kuwa?" Ɗaga mishi hannu Arif yayi alamar yayi shiru. Ba musu yayi shirin da hannu ya sake nuna mishi hanya akan su tafi sun tsaya akan hanya. Kunna mota yayi zuciyarsa na tafasa. Baya son ɓacin rai sam, amma yau da ya Rumsha ta ɓata mishi rai. Shi ma Arif dannewa kawai yayi don ko sun ce dukanta za su yi ma a cewar su me za su daka a jikinta. Abu kamar ka lome ta ka kora ruwa. Tsantsar baƙin ciki ya hana Arif magana. Dama kun san an ce mai haƙuri shiru shiru mai fara'a bai iya shiga ɓacin rai ba. Idan ransa ya ɓaci sai ya jijjiga kowa da ke kusa da shi. Hakan ya sa ya daure ya shiga karanta addu'a a cikin zuciyarsa don ya samu zuciyarsa ya yi sanyi cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba zai iya yi Rumsha mari ɗaya ba tashi don ta ƙule shi. Fitinar ta yayi yawa. Shiru suka yi babu wanda ya sake ce da wani ko uffan. Haka har suka isa gida. Suna parking na motar ta fito ta nufi cikin gida don ta je ta yi wanka ta cire kayan jikinta. Ice cream ya dan zuba mata a kayan. Har ta kai ƙofar shiga falo sai kuma ta juyo da sauri ta dawo. Arif yana tsaye ya dan jingina da jikin motar yana binta da kallo. Shi kuma Asif ya zagaya ta wajen pool a inda yake zaton zai samu Lion a wajen. Gaban Arif ta dawo cikin sanyin murya ta fara magana. "Ya Arif, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ka bawa yaya Asif haƙuri dan na ga ransa ya ɓaci sosai. Insha Allah ba zan sake ba." Tana magana tana motsa 'yan yatsun hannunta. Hannun nata ya kamo cikin nashi. "Ba komai, ki rinka kula kin ji. Laifina ne da na aike ki ɗakin. Da ya kamata na je da kaina ne."
Laifin ki ke kuma da kika taɓa wayar. Ki sani zuciyar Lion ba irin tamu bace. Mu muna iya controlling shi, kuma ba haka yake ba. Idan kika yi mishi abin da ya bata mishi rai, a lokacin zai buɗe miki aiki. Kuma na sha gaya miki hakan, kada ki kuskura ki shiga gonarsa. Yanzu kin ga dole zai bata rai, ko in ce miki za mu bata rai. Daddyn mu bai san muna Najeriya ba. Ba zai taɓa yarda mu zo Afirka ba, dan ta yi nisa da shi sosai. Yanzu yana tunanin muna Spain ne, shi yasa ya haƙura ya daure ya zauna a USA. Daddy ba zai iya nisa da mu har haka ba. Bai taɓa ba kuma ba zai iya ba. Idan har ya san Najeriya muke, ba zai taɓa yarda ba, zai ce sai ya biyo mu ko kuma mu dawo daga yau yau ɗin nan, ba sai gobe ba. Kin ga kuwa akwai aikin da muke yi a nan. Yanzu dai ki shiga ciki, amma dai akwai matsala. Duk jikinta yayi sanyi da jin maganarsa. Ta yi kuskure, su kuma ba su san Daddy ya ce zai zo Najeriya don yanayin jikinsa. Tafiya mai tsawo ba karamar wahala zai sha ba. Jiki a mace ta nufi cikin gidan don yin wanka. Tana shiga bedroom ɗinta ta wuce toilet. A ɓangaren Asif kuwa, yana isa wajen pool ɗin, shi kuma Lion yana fitowa zai nufi cikin gida. A tare suka jera zuwa cikin gidan. Kwata-kwata bai gaya mishi abin da yake faruwa ba. A falon ƙasa suka rabu, ya wuce bedroom ɗin Arif, shi kuma Lion ya haura sama zuwa nasa bedroom ɗin. Yana shiga ɗakin shi ya ɗan tsaya shiru yana tunanin me ya kawo wannan yarinya yau kuma ɗakinsa, don ya tsinci kamshin turarenta a cikin ɗakin nasa. Bayan wasu mintoci ya fito ya sanye da wandon jeans fara ta zuwa gwiwarsa, sai riga polo shirt ita ma fara tas. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Saman bed ɗinsa ya zo ya zauna, sai kamshi yake. Wayarsa ya ɗauka, ya sha ruwan mamaki lokacin da ya kalli miss calls ɗin Daddy, almost 10. Shiru ya ɗanyi kafin ya cire password ɗin wayar. Dan zaro idanunsa waje lokacin da ya kalli an yi picking na call ɗin Daddy na farko. Bai kawo komai a ransa ba, ya yi tunanin na Asif ne ya yi picking. Cikin kwanciyar hankali ya fara kiran Daddy video call. Tamkar jiransa Daddy yake. Bugu ɗaya ya ɗauka, fuskar nan nasa a ɗaure tamau. Yau ya fito a ainihin dangerous boss ɗinsa. Zuba mishi idanu Lion yayi yana kallon shi, bai ce ko uffam ba. "Who is she, Romeo?" Shine tambayar da ya fara yi mishi. Shiru yayi bai amsa ba. "Me haɗinka da ita? Me yasa wayarka zai kasance a hannunta?" Nan ma shiru yayi bai magana ba, sai bin daddyn nasa da ido kawai yake yi. Tsawa daddyn ya daka mishi, "Am I not talking to you?" Dan zaro idanu kaɗan yayi yana mamakin wai yau shi daddy yake yi wa tsawa har haka lallai. "Romeo, am I your mate?" Nisa yayi kafin gently ya fara magana. "Daddy, I don't know what you are saying because I don't know what you are talking about." "Romeo, how come za a ce mace ta ɗauki wayarka kuma ka ce you don't know her? It can't be possible." Shiru yayi dan shi ba zai iya wannan surutu na daddy ba. "Romeo, ina kuke yanzu haka?" Kai tsaye ya amsa mishi da Nigeria. "Nigeria kuma?" Jinjina mishi kai alamar tabbatarwa. "Okay, yanzu nan ku haɗa kayan ku ku dawo, yau ba sai gobe ba. Kuma I really hate that girl da na ganta, a koma wace ce ita." "Ba zai yiwu ba daddy, sai na kammala abin da nake yi za mu dawo." Yayi magana a natse cikin kwanciyar hankali. A fusace daddy ya miƙe tsaye, cikin fushi da kakkausar murya ya fara magana. "Romeo, ni ne babanka, ni na haife ka, ba abokinka ko triplet ɗinka ba. So it's better for you ka san irin maganar da zaka rinka gaya min." Shi ma a wannan karan rashi ya ɓaci, baya son hayaniya. Daddy ya zo yana ta wani ɗaga mishi tsawa. A fusace ya miƙe tsaye, cikin tsawa da ɗaga murya ya mayar wa da dad amsa kamar haka. "And so what, dad? Sai mene dan kai ka haife ni? Ka ɗauke ni ka maida ni cikinka." "Romeo, ka ji abin da kake faɗa? Ka manta da wa kake magana ne?" "Ina magana ne da baban triplet, sai mene?" Dafa saitin zuciyarsa daddy yayi, cikin ƙunar da ya buɗe baki da ƙyar ya furta, "Romeo, umarni nake baka, yau ba sai gobe ba ku dawo USA." "Daddy, ba zan dawo ko ina ba har sai na kammala abin da nake yi. So ya rage naka ka haƙura ko ka ɗauki mataki. Ni dai na gama magana ta. Ba kai za ka rinƙa gaya min abin da zan yi ba. A matsayina na soja aiki yana iya kai ni ko ina, so ba umarnin ka zan bi ba akan aiki na ba. That's all." Shedan da zuciya sun ɗebe sa sosai yau. "Romeo, sai kake ka kashe ni ko?" Shiru ya ɗanyi, idan ya ce zai buɗe baki za su iya kace-kace da dad, saboda babu wanda ya isa ya ce mishi ga abin da zai yi sai wanda ya yi niyyar yi a cewarsa. Daga ƙarshe ma katse kiran ya yi tare da yin wurgi da wayar a saman gadon. Cikin zafin nama ya nufi waje. Kyawawan gashin da ke saman hannunsa har wani miƙewa suke saboda ɓacin rai. Rimsha ta daina shi da har za ta ɗauka mishi waya. Gashi ta sa dad ɗinsa ya zo yana mishi hayaniya akai. Kuma kowa ya san shi mutum ne da baya son magana ma bare hayaniya. Ta ja ransa ya ɓaci ya mayar wa da daddynsa magana. Duk da cewa su yin hakan ma a wajensu ba wani laifi ba ne. Wai dan yara su mayar wa da iyaye magana ba su ɗauke shi a matsayin wani laifi ba. Domin tun farko akan hakan iyayen ke renon 'ya'yan. Su sun ma yi ƙoƙarin da har suke iya dannewa suna yi wa dad ɗinsu biyayya. Amma ba dan haka ba, kowa ya san yadda ainihin rayuwar Turawa yake. Yara suna da dama da 'yancin yin komai da suke so. Doka ce a dokokin ƙasar su. Ciki kuwa har da rufe iyaye a prison yara suna yi. A taƙaice dai, da yara da iyaye duk ɗaya ne a wajensu. Yana fita bai zame ko ina ba sai bedroom ɗinta. Lokacin da ya sako kansa ya shigo ɗakin.
Lokacin da ya shigo ɗakin, ta fito daga toilet ɗaure da towel a ƙirjinta. Da alama wanka ta yi, ganin sa yasa ta watsa a guje ta koma cikin toilet ɗin. Da ƙarfi ta banko ƙofar har da murzaki. Ne a ɓace ya ƙarasa wajen ƙofar, da ƙarfi ya sanya ƙafa ya take ƙofar. Wani irin jijjiga ta yi bata buɗe ba. Sake ɗan komawa baya ya a zafafe ya take ta da ƙarfi, sai ga ƙofar ta ɓalle. Ihu ta kurma ganin hakan. Takawa yayi cikin zafin nama ya damƙo gashin kanta. Dama gashi babu ɗan kwali a kanta. Ta saki gashin. Jawo ta yayi da gashin har zuwa tsakiyar ɗakin. Wurgi da ita yayi ƙasa. Rai a ɓace daka mata tsawa akan ta yi mishi shiru ko kuma ya take ta da har sai ta mutu. Jin hakan ya sa ta miƙe a guje don ta bar ɗakin. Ta san a wannan yanayin da yake ciki tsab zai iya aikata duk abin da ya faɗa. Wani irin mahaukacin damƙa ya yi wa wuyarta. Sosai ya shaƙe ta tare da zaro mata idanunsa. Gently ya yi magana, "Waye ya ce ki taɓa min waya?" Ba bakin magana sai ma ƙoƙarin jawo numfashi da take yi domin ta rayu. Ita ko da iya idanunsa da ya zaro mata ma ya barta, to za ta iya mutuwa. Ba zai ƙara mata wani azaban ba. A yau ne ta fara nadamar saninsa a rayuwarta. Za ta mutu ba tare da ta sake haɗuwa da su Momi ba. Da kaɗan da kaɗan ta fara daina kallo. Wani irin duhu ne ya turnuƙe idanunta. Har lokacin kuma bai saki wayarta ba. Yau ta ƙure shi, ya jima yana danna zuciyarsa don kada ya yi kisan kai. Dama ya san duk ranar da ya sauke hannunsa a jikinta da nufin hukunci, to fa tabbas sai dai gawarta. Tana yi mishi laifuka da dama yana dannewa saboda triplet, Imran da kuma dadinta. "Ba da ke nake magana ba ne?" Ya mance ba ta yadda za ta iya magana saboda shaƙe tan da ya yi. Sai fafutuka take, numfashinta yana gab da ɗaukewa. Idanunta sun yi jawur da su kamar wuta, ga hawaye wani na bin wani. A hankali towel da ke jikinta ya warware ya gangaro ƙasa. Yana ƙoƙarin faɗuwa a zafafe ya sanya ɗaya hannunsa ya tare mata a daidai cikinta. Rintsa idanunsa yayi, yarinyar nan tana neman ƙure zuciyarsa. Idan ya biye wa zuciyarsa tabbas zai halaka ta. A hankali ya ro mata da towel ɗin sama ba tare da ya buɗe idanunsa ba. Bai kuma saki wuyar nata ba, ya kawo towel ɗin daidai saitin ƙirjinta. A zafafe kuma ya saki towel ɗin ta zame ta faɗi ƙasa. Ba komai ba ne yasa ya saki face hannunsa da ya sauka a saman kirjinta. Ita kanta sai ta waro idanun nata waje kamar za su faɗi. Nan take ta ji ta watsake. A karo na farko ya kalla, yanzu kuma ya taɓa. Wayyo Allah, wani irin kululun bakin ciki ne ya ziyarci zuciyarta. Ji ta gaba ɗaya ta tsane shi. Shi kuma wannan taɓa sun da yayi sun sanya ya ji wani irin mahaukacin shak a jikinsa. Daga tafin kafarsa har zuwa tsakiyar kansa sai da ya amsa. Ko kusa ko alama bai taɓa taɓa ƙirjin wata mace a rayuwarsa ba. Cike da ɓacin rai ya sanya hannu ya fara watsa gashin kansa. Yana sakinta ta zube ƙasa tana tari kamar makoshinta zai fashe. Ya san kallon tsaraicin mutum a musulunci haramun ne, hakan yasa ya juya mata baya, kuma saboda hakan yasa ya sake ta. Ba da haka ba yau sai dai a ɗauki gawarta. Ita kuma tari take kamar ba za ta rayu ba. Duk da halin da take ci bai hana ta lallaɓa ta ɗauki towel ɗinta ta ɗaura ba. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi, ta gama tsorata. Ta sadakar mutuwa za ta yi. A wannan hali Arif ya shigo ya same su. Da nauyi ajiyar zuciya ya sauke don ya san dama za a yi haka. Shi yasa ma da ya je ɗakin Layin bai same shi ba, ya nufo ɗakin ta don ya duba ta. Ƙarasuwa cikin ɗakin yayi, wajen ta kai tsaye ya nufa, har lokacin tari take yi. Ta dafa ƙirji da hannayenta duka biyu. Da sauri ya juya ya koma falo, ruwa mai sanyi ya ɗauko mata da dawa ya zo ya miƙa mata. Shi kuma Layin a zafafe ya juya ya fice daga ɗakin. Bai sake kallon inda take ba. Yau Allah ya cece ta, tsarecinta ya cece ta. Bishi da kallo Arif ya har sai da ya fita. Da kallon sa kanta ya a hankali ya buɗe ruwan ya rinƙa bata. Ta fita a hayyacinta sosai. Ta kasa tashi har sai da Arif ɗin ya taimaka mata ta miƙe. A gefen gado ya zauna da ita tare da juya ya fice daga ɗakin ya bi bayan ɗan uwansa. Sai ta ɗauki good 30 minutes a zaune wajen tamkar an shuka dusa. Da ƙyar ta iya dawowa daidai. Bayan ta dawo daidai ɗin ma sai ta ƙara minti 30 zaune a wajen kafin ta iya lallaɓa ta miƙe zuwa wajen turolinta. Wandon jeans baƙi ta ɗauka da riga pink color mai dogon hannu. A lokacin jikinta na rawa. Da ƙyar ta iya sanya kayan. Bayan ta kammala komai da komai, hawa sama gadonta ya ta kwanta tana tunanin yadda ta ji saukan hannunsa a saman ƙirjinta. Rintsa idanunta ta yi tana hawaye, abin ya mata ciwo. Ita ai gara yayi ta shaƙe ta har ta mutu da ya taɓa mata ƙirji. Kwata-kwata bata yi la'akari da cewa abin da ya tare mata ya fi ƙirjin nata hatsari ba. Ta ji uban shaƙa, bata san cewa towel ɗin ya gangara zai faɗi ne ya tare mata ba. A warta da shirmanta da gangan da saninsa ya sa hannu ya taɓa mata su. Tunanin hakan ya sa ta ji bata son sake haɗa idanu da shi. Haka ta kwanta tana hawaye har barci ya gaba da ita. A ɓangaren sa shi kuma oga yana fita bedroom ɗinsa ya koma. Toilet ya shiga, ruwan sanyi ya zuba ma kansa. Bayan ya fito sai da ya sha robar ruwa mai sanyi har guda biyu. Sannan ne ya ɗan samu zuciyarsa ta ɗan sauka. Pijama ya sanya a jikinsa ya hau gado ya kwanta. A lokacin Arif baya ɗakin, dan ya shigo ya samu yana toilet ya fice zuwa wajen su Brady. Sai kuka suke yi tun ɗazun, da alama wani abin suke so. Gashi Asif ya sa sarƙa ya ɗaure su. Shi kuma Asif yana riƙe da waya yana magana da Daddy. Da ƙyar ya samu ya kwantar da Daddy hankali ya kuma bashi haƙuri na abin da Layin ya yi mishi. Shi kam Arif ko a jikinsa, dan ma laifin Daddyn ya gani, saboda ya sani sarai Layin baya son shi. Yana haƙuri ne kawai yana yi mishi biyayya a matsayinsa na uba, amma ya zo ya tsaya yana yi mishi hayaniya a kai. Ai dole ta kwaɓe musu dama, sai ka ce bai san halin ɗan nasa ba. Ya san komai domin ai renonsa ne yaron. Shi ya ɗaura su akan wannan turban.
Tun suna yara ya ba su horon kada su yarda wani ya ɗaga musu murya. To dama ita rayuwa haka take, duk abin da ka koya wa yaro a kwana a tashi wata rana sai yayi maka. Bayan wasu awanni, Rimsha bayan ta tashi bacci ta yi wanka ta canza kaya ta fito tsakiyar gida. Shi kuwa Arif bawan Allah sau uku yana zuwa yana duba ta yana ta da bata tashi bacci ba. Tana fita harabar gidan suka ido huɗu da Brady da ke tsaye a harabar gidan. Tun safe da Arif ya kwance su bai sake ɗaure su ba. Akwai ta da bala'in tsoron kare bare kuma su Brady. Ihu ta koma tare da juya a guje ta koma cikin inda ta fito. Ai kuwa shi ma da gudu ya mara mata baya yana daka haushi. Daidai tsakiyar falon suka ci karo da Lion ya fito zai sauka ƙasa yana shirye cikin wasu shegun tsadaddun kaya da alama fita zai yi. Ba bata lokaci ta kankame shi da iya ƙarfinta tana ihu. A guje Brady ya yi kanta yana ƙoƙarin kai mata cizo. Wani mahaukaciyar damƙa ta yi wa Lion ɗin a ƙirjinsa da alama bata ma san waye ta rungume ba. A hankali ya tashi sosai idanunta sun rufe ba ta gani ita dai a bata da wannan bala'in. Yana ƙoƙarin kai mata cizo da Lion ya tare shi da hannu ɗaya. Gentle ya yi mishi magana da English akan ya bari. Tsalle yayi ya dafa kafaɗarta ya haye jikin Lion. Yana wani irin girgiza kamar wanda ya je farauta ya dawo. Ɗan banzan bala'yayyen kare ne. Sake ni, ya faɗa a nutse. Bata amsa ba, bata sake shin ba. Dan duko da kansa ya akan fuskanta sai ga ta sume mishi a jiki. Ashe lokacin da Brady ya zo zai cije ta, tsoro ya sa numfashinta ya ɗauke. Dan ciza labbansa ya tare da cewa Brady ya sauka mishi a jiki. Ba musu ya duro ƙasa sai wani girgiza na iya shege yake. Jiya ya kamar yayi wurgi ita kawai yayi tafiyarsa, amma kuma sai ya kasa yin hakan. Dan rage tsawon sa yayi tare da ɗaukar ta cak ya nufi saman sofa. Har zai kwantar da ita a wajen. Ko me ya tuna sai ya fasa, ya nufi bedroom ɗinta. Saman gadonta ya kwantar da ita. Zai miƙe kenan sarƙar sa ya dawo da shi. Dan kuwa sarƙar nasa ya maƙale a cikin nata sarƙar da ke ta cikin rigarta. Ɗaukar ta da yayi ya sa sarƙar wuya ya shiga rigarta. Guntun tsaki ya ja tare da ɗan sako da wuyan rigar nasa kaɗan. Ya fito da nata sarƙar. Gentle ya warware su ya zame nasa. Miƙewa da idanunsa suka sake sauka a saman sunansa da ke saman ƙirjinta. Shiru ya ɗan tsaya yana ƙarewa sunan kallo. Daga bisani kuma ya dawo da kallonsa fuskanta. Har wani shock ya ji lokacin da ya kalli fuskar nata. Yau ta so ma ta yi mishi kama da Josephine. Shafa kansa yana mamakin wannan fuskar nata. Fuskar ce abu ta farko da ta tsaya mishi a rai. Ya gane cewa ita ce ta kira sunan shi a gidan su Imran. Da ranar da ta kira Anaya a waya za ta gaya mata cewa ya kalla mata ƙirji. A ranar ya gane ita ta kira sunansa. Da ta kira Anaya ta ce GR ya kalla mini sai kuma ta yi shiru. Yana cikin bedroom ɗinsa yana jinta. Ya ji GR ɗin da ta faɗa kamar a bakinta aka halicci sunan. A hankali ya juya zai bar ɗakin. Idanu huɗu suka yi da Arif da ke a tsaye bakin ƙofar shigowa. Tun lokacin da Lion ɗin ya shigo da ita shi ma ya shigo. Dan ihun da ta yi da gudu da Brady ya bi bayanta lokacin yana gadin ya ji ihun nata ne ya biyo bayanta. Yana haruwa falon sama lokacin shi kuma Lion ya ɗauko ta zai kai ta bedroom ɗinta. Ko sannu bai ce da Arif ɗin ba ya wuce ya fice abinsa. Mamaki Arif yake yi, wai me ya haɗin ƙirjin Rimsha da Lion ne? Duk idan za su yi karo to fa ƙirjin nan nata ne a gaba. Sai ya kalle su, wannan wace iriyar ƙaddara ce? Ya tambaye kansa. Su ko nasu kaddara a haka ta zo kenan. Juyawa shi ma ya fita. A harabar gidan ya isko Lion ɗin da Mark za su fita. Ga hadari na tasowa, alamar ruwan sama. Har walƙiya ta fara wanzuwa a sararin samaniya. Gadin ya koma abinsa, shi kuma Lion ya wuce suka fita da Mark. Asif kuma yana ta shara da barci. Gidan Hajiyar Daɗi kuwa ranga-ranga suka kwashi Zinariya suka fita da ita daga gidan, sai Allah ne kaɗai ya san inda za su kai ta. Ita kuwa Jahan bayan sun kai ta ɗaki sun fito, miƙiya ta yi ta zaune tare da cewa Adiba, Adiba zo ki kwance ni kin ji? Da farko Adiba ta ki, ta ce tana tsoro kada su Zinariya su zo su mata ɗan banzan duka. Sai da Jahan ɗin ta yi ta ƙara mata ƙarfin gwiwa sannan ta yarda ta zo ta kwance ta ɗan. Ba ni ruwan sha Maryam. Da sauri ta ɗauko mata ruwan a firij, tunda ta kafa kai bata ɗaga ba har sai da ta shanye ruwan nan tas. Sai faman sake nan ya ajiye zuciya take. Ita kanta ta wahala, ina ga su Zinariya kuma. Sun sha wahala. Jugum-jugum suka yi dukansu idanu sun raina fata, bare ma Adiba da bata saba da shan wahala ba. Renon madara da ice cream, jiki duk madara, yau ta kare a gidan karuwai. Wannan shi ake kira da rashin sani ya fi dare duhu. Ga iyayensu a can suna haukar neman su, ga su su kuma a nan ana ƙoƙarin lalata musu rayuwa a saka su a harkar bariki. Gaba ɗayansu ma sun ɗauka iyayen nasu sun mutu. Adiba ina wayar nan na taki, ɗauko ki saka mana ita a caji. Bana son komai ya same ta don akwai abubuwan da na ajiye masu muhimmanci a cikinta. Cewar Jahan kenan. Da sauri ta miƙe ta shiga cikin toilet ta ɗauko wayar don a can suka baro ta. Da ya ita kuma Jahan ɗin ta lallaɓa ta shiga toilet don ta yi wanka ko jikinta ya samu ƙwari. Kusa da Aisha da bata ko motsi Adiba ta zo ta zauna tare da zuba mata idanu. Bayan ta yi wanka ta fito. Kayan Adiba ta sake saka a jikinta kafin ta haye gadon Aisha ɗin. Jigum-jigum suka yi suna kallonta. Fuskar ta yayi wani irin haske kamar babu rai a jikinta. Ga fuskar nan nata ya kumbura kamar an hura balan-balan. Tunani Jahan take, anya ba wani cutar wani alhajin ya sanya a Aisha ba kuwa? Yadda take ta kumbura kamar ana hura ta. Anya ma akwai rai a jikinta? Anya akwai sauran numfashi? Sai tunani-tunani take, abin ya ɗore mata kai. Gashi ita Ba iya gane matacciya da rayayya za ta yi ba. Ba su da wata madafa, ba magani, ba asibiti. Sun jima a zaune a wannan yanayi kafin a kira sallar magariba. Jahan ce ta fara tashi ta ɗauro alwala, tana fita Adiba ta shiga. Su 'yar gwal kuwa babu wacce ta sake shigowa cikin ɗakin su. Ba su sake jin ɗuriyar kowa a gidan ba, kamar ba kowa. Bayan sun idar da sallar magariba sai suka zauna saman daddumar suna karatun Qur'ani har sai da aka kira sallar isha suka tashi suka gabatar da sallah. Maryam da Adiba suka je suka ɗauko musu abinci bayan sun idar da sallar. A tare suka ci abincin yau banda Aisha, abin gwanin ban tausayi. Bayan sun gama ci kowace ta haye saman gadonta. Ita kan Adiba gadon Jihan ta haye tana dan tana tsoro. A da'ar barci suka yi, ba jima Adiba da Maryam suka yi barci. Duk wajen yadda ta ga rana haka ta ga dare. Tana ta tunani har yanzu Aisha ko motsawa ba ta yi ba. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.